Wani ya ce ga wata annoba ta shigo ana kiranta yawa dai. Ok, biki ne? A wannan ba sabon abu ne, ƙauyawa dai, Fulani dai, Hausawa dai, Maguzawa dai, kafirai dai, Musulmi dai, Turawa dai. Ana yin wannan. A wannan ba kai ka gani sabo, wannan an daɗe ana yi. Wajen biki ne ake son a nuna al'adu sai a yi abubuwa. To mu dama muna cewa ba laifi ba ne a yi biki, ba laifi ba ne a wajen biki a mata su yi abu. Abinda muke kalubalanta abu huɗu ne. Na farko, cakuɗa maza da mata. Amma ka ce gurin nan mata ne zalla, ai ba ruwanka, ba ka ma shiga kaga me ake ba. Na biyu, ɗauka, a ɗauki abin da ake. Ko su mata ne zalla, ai ko kai yanzu abin da kake da matarka ba za ka so a ɗauka ba, amma kuma halal ne. Ba duk abin da ake yi a ɓoye kuma ake son a ɗauko shi a kyamara a fito da shi waje ba. Waye zai so yanzu wani ya bi shi kyamara ya ce to wannan ce matarka, kai ne mijinta, kaga ba haramun za ku yi ba, to ku kwanta in ɗauka. Za ka ba shi dama ya ɗauka ya sa live a social media. To ai ba laifi kake ba. Na'am? Kai da matarka kuna sunna, wani ya zo dan social media ya sa ku live. Na'am? Me laifin a ciki? Ashe kun ta akwai abin da ake yin sa a ɓoye halal ne, amma in ya bayyana kuma ya zama munkari. So mata su taru su kaɗai su bikin su, su ɗan yabubuwansu na kiɗan ƙwarya da al'ada. Wannan tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ana yi, sai dai kan bambanta daga gari zuwa gari, daga ƙasa zuwa ƙasa. An ɗauko talle, an ɗauko mandiri, ana bugawa, ana atainakum atainakum ayyuna nuhayyukum. Ko Annabi sallallahu alaihi wasallam wata ran yaji shiru ya ce ya na ji ba a kaya kayan aure. Shi aure ai bambancin sa da zina, ita zina boyewa ake ba a son kowa ya sani, shi kuma aure bayyanawa ake ana son kowa ya sani. Ba da zango ya zo nan da abokansa suka cika a bakin masallaci ba, inda laifi za a yi zai zo. Waye zai fito a matsayin mazinaci a rako shi? Wace za ta fito? Wace za ta fito a matsayin mazinaciya za a kai ta gidan zina a yi taro, a yi ana bushe-bushe a ce an kai ta gidan zina? Wa zai sa abokansa ya je kowa ya ɗinki a shigo cikin farin ciki a ce an tafi gidan? Saboda wancan laifi ne ɓoye shi ake, wannan kuma abin kirki ne, so ake ma kowa san kai ango ne. In za a yi zina ana buga invitation, in za a yi aure fa babanka zai zo wanda kake za a kai kulla zina, amma zai zo wajen kulla aure. Mutum zai ɗauko yarsa ya baka saboda ya san aure ne, amma zina ne uba zai ɗauko yarsa ya baka ya ce to Allah ya sanya alheri. Gani? To da aka yin biki ba laifi ba. To wannan shine abu na biyu. Abu na uku, a kira DJ a gurin ya zo ya maganganu, ya yi waƙoƙi na batsa. Akwai marasa kunyan mawaƙa da za ka ga suna zuwa suna faɗa wasu kalmomi a cikin mata, suna na zina, na tada sha'awa. Boyayyun kalmomi ne amma mai hankali yake gane me ake so a isar. Irin waɗannan ai kaga ba za mai mutunci ba zai zo a yi masa wannan ba. Amma mace ce ta iya kiɗan ƙwarya ta shiga cikin mata ta yi, duk mai kyamara a ƙwaci. To da ta yi wa matan liman ma ta ɗan taɓa, inda ta ga matan liman ta ga ba kowa ba sai ta ce to tunda dai ba kowa mu ne mata an tabbatar, an tabbata jiya ta ce ba wani abu malama ce ba komai malama ta ce kai anya. Amma aka ɗauka za a fitar da shi waje, to wanda bai je gurin ba ma zai me zai gani. To a wannan ganin shine yaɗa fasadi da barna. To amma kuma mata su kuma ba za su yarda su yi abin da ba za a gani ba, ba za su yarda su yi abin da ba za a ɗauka ba. Wataran ba sa yarda ma su zama matan su kaɗai a gurin. Sun fi son lalle, saboda shaidan ya fi son namiji na kallon namiji mace, abin da yake so kenan. To su kuma su ga to idan mata ma caɓa ado mi kwalliya mi kaza, to kaji abin da yasa sai kaga an fito da tsiraici, sai a ɗauko masu ɗauka su ɗauka sai a sa a social media. Wannan abin shine muke yaƙi da shi, muke faɗa da shi. Kwanan da na kira yan DJ DJ, ashe wai suna da ƙungiya ma har da ciyaman da sakatare da mataimakin shugaba da members. Na ce a nemo min su. Suka zo muka zauna a ofis, na ce sannun ku yan DJ, suka ce sannu malam. Na ce to kun san Kano an kaddamar da shari'a musulunci yau shekara 25. Wace gudunmawa za ku ba mu wajen tsaftace abubuwan nan? Ku dinga wa maza, ku koya wa mata, kuma za a yi mata su ma su je su yi nasu da mata.
Sannan lafazin da za ku faɗa da waƙoƙin da za ku yi gashi a doka. Na ɗauko musu dokar da majalisar jihar Kano ta ce, kun ga nan ba ni na rubuta ba, ba Hizba ta rubuta ba, majalisar dokoki aka kai aka faɗi waɗannan abubuwan, ga su guda shida a jere, su zan karanta muku kuma ba ku dokar ku je lauyoyinku su yi nazari. Na farko an ce duk inda za a yi biki ka a wuce 11 ba tashi ba. Na biyu, duk inda ake biki aka kira sallah a ba da minti 15 a ji a yi sallah. Kawai da an ce Allahu akbar ka katse kawai ka kashe. Na uku, kiɗan kai ya fita daga cikin inda ake yin sa. Kada na waje wanda bai zo ko ya shigo ciki ya ji ba. Na huɗu, ka a samu namiji ko ɗaya a gurin. Ba ni na faɗa ba, doka ce ga ta gwamnatin jihar Kano ta yi doka. Ragowar dokokin shine a samu wajen abin kashe gobara, a samu ventilation, a samu ƙofofi da yawa saboda ko da wuta za ta kama exit a fita. Sannan kuma makota ka a yi a jikin masallaci ko makaranta ko asibiti, saboda asibiti zai zama akwai yawa, akwai makota kuma, shi yasa aka ce kakkiɗan ya fita daga iya gurin. Idan ka jiyo a kunnenka kawai ka kai ƙararsu, akwai dokar da za ta sa a rufe gurin. Da ka jiyo makoci, ka jiyo kiɗa a kunnenka, to sun karya dokar da ta sa su dama. Ci aka kakka ji a kunnenka tunda ba a cike kake ba. Kun ga ashe akwai doka. Wanda daga cikinsu ya ce mana shi ya yi ƙoƙarin ɗabbaka wannan dokar amma bai samu haɗin kai daga su kansu ma matan ba. Ya ce ya je wani gurin biki, ana biki, sai aka kira sallah sai ya kashe. Ya ce a ji a yi sallah. Sai ta ce la DJ kai ma kana sallah. Ya ce abin ya bashi mamaki, wato tana ganin sa tunda da yana cashewa kuma ba zai sallah ba. Sannan na ce a kira mu masu event, su ma ashe suna da ƙungiya da chairman da sakatare da mataimakin sakatare da members. Su ma suka zo muka yi zama. Na ce to ku kuke ba da guraren da ake biki, to dole sai mun nemi haɗin kanku tunda ba bikin ake so a hana ba, ba raye-rayen bikin ake so a hana ba, a'a so ake a gyara shi ya dace da yadda musulunci, a tsaftace shi yadda zai tafi da ka'idodi na musulunci. To wani haɗin kai za ku bamu? Sai wata daga ciki ta ce malam, duk wacce take son a yi irin wanda kuka ce a yin to sai a daina zuwa gurinta ana yi. Idan wata daga ciki ta ce to ni fa a nawa gurin babu maza, sannan masu kiɗan mata ne, waƙoƙin kuma sai an kai hukumar tace fina-finai ta tace cewa babu batsa a ciki, sannan kuma kiɗan a yi shi ƙasa-ƙasa ciki-ciki, sannan lokacin sallah ya a tashi ka a wuce 11. Ta ce to wata rana sai an kai ƙarfe 1 dare ma. Ta ce kuma abin mamaki malam, wallahi wasu ba a gidajensu suke kwana ba. Wannan wani babba a Kano, wani ɗan siyasa yake gaya mu, ya ce malam ai ma babban musifar mafi yawan amaren da ake kai su gidan angwanci ba su yi sallar ranar ba. Kun san dalilin rashin yin sallar? Ya ce min abu biyu ne. Na farko make-up. Make-up ɗin nan da ake yi fa ba a son ruwa ya taɓa shi. Kuma gashi ba jinin al'ada take ba, balle a ce babu sallah a kanta. Wata tana jinin al'ada, za mu ce wannan babu matsala tunda kina jinin al'ada ba za ki sallah ba, za ki iya make up ɗinki. To amma wacce akwai sallah a kanta, kaga ba za a yi alwala ba kenan. In an yi alwala an yi me? An wanke shi, kuma gashi an kashe kuɗi an yi shi. To wannan yasa da amarya da manyan ƙawayenta da wasu daga ɓangaren miji da ɓangaren mata ba sa yin la'asar, saboda wasu kan yi ne tsakanin azhar, ba a la'asar, ba a magariba, ba a isha. Saboda isha kuma ita ce za ta tafi gidan miji. To sannan kuma abu na biyu, lokacin sallah kuma a lokacin ne cashiyar. Dan an fi yin event daga bayan la'asar. To sai kaga har magariba ta zo. Haka wani na ganshi yana ta ya Rasulullah, yana buga mandiri, ana kiran sallah, ce to kai yanzu tsaya. Kai yanzu gashi can mai kiran sallah na cewa ashhadu anna muhammadar rasulullah, baka amsa ba.
Na magana kuma ka ce kai masoyan annabi ne. A kunnen ka kaji an ce ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu an la ilaha illallah, hayya ala sala, amma ka ci gaba da kada mandiri. Kuma magana ka ce kai ne masoyan annabi, wanda ya ce a tafi masallaci shi ba san annabi. Kawa kanka adalci. Ce tunda kun cashe, kun cashe, kun cashe, an kira sallah, sai kuma a je a nemi gafarar cashe wadda aka yi ko? Mu da yake yan cikin gari ne mun iya tafi da mutanenmu. Eh, ka ce to tunda an cashe, an cashe, to ba sai a je a yi sallah ba, a je a nemi gafarar cashe da aka yi. Amma an cashe ba a yi sallah ba, laifin ya zama guda biyu, ga cashiya ga rashin sallah, asara ta zama biyu. So abubuwan namu sai mun ta addu'a, mun sa hikima, mu taya mutane addu'a, Allah ya shirya da mu da su baki ɗaya, Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.